Banɗaki ta shiga ta watsa ruwa, ta saka hijabinta ta wuce ɗaki. Kwalliya ta yi sosai, ta saka wata atamfa mai kalar ruwan hanta. Dama gwana ce ita wajen kafa ɗauri, don haka ta ɗaura ɗankwali sai ƙamshi ke tashi. Bugun ƙofar da ta ji ne ya sa ta je ta buɗe, suka yi wa juna kallon uku saura kwata. Kyawun Salma ya sake gigita ta. Wata zuciyar tana cewa ta ƙona ta kawai kowa ya huta. Lafiya kuwa? Wa kike nema? Sadiya ta ware idanu tana mamaki. Mai gidan nake nema, ko kin isa ki yi min shamaki da shi ne? Salma ta harɗe hannayenta a ƙirji sannan ta ce, wai ke ba wayayyiya ba ce ke? Ki dinga yin kishi irin na wayayyu mana, ba na jahilai ba. Idan kika sake buga mini ƙofa, insha Allahu sai na ɗaura miki cutar hawan jini. Kin san ciwon ko? Ta tambaye ta cike da rainin wayo. Daga bisani ta rufe ƙofar ta juya. Turƙa shi, yau Sadiya ta samu daidai da ita. Don haka ta koma ɗakinta, bakinta duk a bushe. Salim ya ɗibi abinci zai fita, bata ce masa komai ba. Har ya tafi ɓangarenta, ta ba shi tausayi sosai. A tunaninsa ko ta yi nadama ne, don haka ya hau kan gadon ya jawo ta jikinsa. Ki yi haƙuri ki ci abinci, ki yi wanka ki natsa, kada ki jawo wa kanki raini a wurin ƙanwarki. Ya dinga lallaɓa ta har ya samu ta ci abincin, sannan ya tsaya ya jira ta ta yi wankan. Dama ya yi alƙawarin ba zai bari Salma ta san akwai wata matsala a tsakaninsa da matarsa ba. A falo ya ajiye su ya yi musu nasiha mai haɗe da faɗa. Kada ku kawo min gulmar ɗaya daga cikinku. Yin hakan zai jawo wa duk wanda ya aikata ɓacin rai. Ba na son hayaniya tun asalina. Duk wanda ya ce zai saka mini ciwon kai, na san yadda zan yi da shi. Salma, ki girmama Sadiya ko bata girme ki ba. Allah ya bata wannan girman a matsayinta na uwar gida, bare kuma ta girme ki. Yana gamawa Salma ta miƙe da nufin shigewa, tana jin Sadiya tana ce mata, matar cushe. Salim ya ce mata, ai ke ce matar tushen, ita santa nake yi aka kuma bani a lokacin da ban zata ba. Sadiya, bana so ki ƙure ni. Salma ta ji komai har sai da ta yi mamakin furucin da ya yi wa Sadiya. Ta fahimci ya yi hakan ne don ya rama mata cin fuskar da take yi mata, ba wai don da gaske ba ne. Sadiqa da Salima suka shigo ɗauke da abincin rana. Suna kallon Sadiya suka wuce ta. Tunda sun yi sallama bata amsa musu ba. Suka yi ta hirarsu suna dararraku. Can sai ga Anty Sa'adatu da Suhaima. A nan ta shige cikinsu aka yi ta hira ana dariya. A nan suka ci abincin rana kasancewar an kawo da yawa. Can sai ga masu aiki ɗauke da kayan gara. Su Siddiƙa suka dinga jera mata su. Dukkansu babu wanda ya yi mata maganar Sadiya domin ya gargaɗe su. Sosai Suhaima ta zauna suka sha hirarsu. Don har Anty Sa'adatu ta tafi ta bar su a wurin. Tunda suka shigo Salma ta ƙi yarda ta miƙe ta yi tafiya. Salim yakan kai ƙarfe 12 na dare bai shigo ba, yana falo yana kallo. Sadiya kuma ta mayar da shi tibin domin shi take kallo. Salma ta miƙe tana so ta fara nuna wa Sadiya iyakarta. Tana so Sadiya ta fahimci an auro wacce za ta daidaita mata zama. Ta fito tana ɗan rufe idanu. Ashe kana kallo? Ya ce eh. Ta ƙarasa ta zauna kusa da shi. Ta dubi Sadiya ta ce, sannu da hutawa Anty Sadiya. Bata amsa ba, ita ma bata sake kallon ta ba. Ta yi wa Salim narai-narai da idanu kamar za ta yi kuka. Ka tashi mu je mu kwanta, dare ya fara yi. Ya miƙe yana hamman ƙarya. Ok, mu je, ni ma barcin nake ji. Ya dubi Sadiya, ki je ki kwanta sai da safe. Suka shige, Salma ta yi kamar za ta rufe ƙofar, ta haɗa idanu da Sadiya. Da ta gama cika kamar za ta fashe, ta yi mata gwalo haɗi da murmushi. Sannan ta rufe ƙofar ta murza makulli. Sadiya ta tashi ta shige ɗakinta, ta fashe da kuka. Cewa take yi ta shiga uku, an auro mata karuwa. Har ta mance da irin nata karuwancin. Wasa-wasa sai da ta yi kwanaki 4 bai sake yi mata komai ba idan ban da wasanni. Sai yau ya sake fanshe sadakinsa. Wannan karon zafin da ɗan sauƙi, haka bai bata wahala kamar ranar ba. Tun daga nan ya dinga more ta har ta cika kwanaki 7. Shi kansa ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba a lokacin da ya tabbatar zai koma ɗakin Sadiya. Ya sake haɗa su ya tambaye su yadda za su dinga yi wajen raba girki. Sadiya ta ce kwana ɗai-ɗai. Salma ta ɗan yi ƙasa da murya ta ce, Anty Sadiya, sai in ga kamar gara mu yi yadda iyaye da kakanni suke yi, wato kwanaki bibbiyu.
Salim zai yi magana ta zuba masa idanunta. Dole ya gyaɗa kai. Eh, gaskiya kwana bibbiyun yayi. Haka aka bari a matsayin duk bayan kwanaki 2. Salma ta miƙe, "Barci nake ji ranka shi daɗe, sai da safe." Ya ce, "Ok, zan shigo muyi sallama." Sadiya ta dube shi bayan ta tabbatar da Salma ta shige. "Gaskiya ban amince ka shiga ka yi wa wata sallama ba." Ya miƙe yana duban ta. "Saboda ke kike aure na ba?" A falo ya same ta ta haɗa tea tana ɗan kurɓa tana kallo. Ya ƙaraso ya amshe tea ɗin ya sha sosai sannan ya manna ta da jikinsa. "I'm going to miss you, baby." Ta ɗan janye tana wayan kallon TV. Amma a zahiri damuwar yadda za ta kwana babu shi take yi. Har bakin ƙofa ya sanya ta ta raka shi sannan ta rufe ƙofar ta. Da ta ga tunani zai hana ta barci, sai kawai ta yi alwala ta ci gaba da karatunta. Kafin kwanaki 2 ta sake gyara kanta. A ƙa'ida idan gari ya waye sai ya bi wacce ba ta da girki har ɗakinta sun gaisa sannan yake wucewa ofis. Yau bayan fitarsa Salma ta fito tana canza tasha. Kawai sai Sadiya ta fizge remote ɗin. "Idan ban da gulma, menene naki na shigowa nan? Ki zauna a ɓangaren ki mana." Salma ta yi murmushin ƙasaita sannan ta ce, "Waɗannan kayan gaba ɗaya na mijinmu ne. Me yasa za ki saka mini doka a kai?" Sadiya ta riƙe kuka ta ce, "Matar tushe kawai, sai da aka rasa mafita sannan aka shinshine ki." Salma ta yi murmushi ta ce, "Gwara ma ni, mahaifina ne da mahaifiyata suka dage sai an yi aurenmu. Ke kuwa goyon bayan Gwaggo Sahura kawai kika samu. Har gobe ƙyamatar ki suke yi domin sun san tarbiyyar ba irin tasu ba ce. Kin zama kamar mujiya, kowa gudun ki yake yi. Lallai idan baki ya san abin da zai faɗa, bai isa ya san me za a mayar masa ba." Ta zabura kamar za ta dake ta. "Zan faffasa maki baki." Salma ta miƙe ta juya mata gaba da baya ta ce, "Kin ga wannan jikin ya yi kama da wanda kara za ta dake shi? Ki dai bari ƙila a nan gaba ki kamo ko da kwatan jikina ne, sai in duba in gani ko zan daku." Ta ci gaba da kallonta a lokacin da Salim ya shigo. Da sauri Salma ta miƙe ta karɓi jakar hannunsa da sauran tarkacen sannan ta ɗan rankwafa. "Barka da dawowa." Ya dube ta yana murmushi. Kullum cikin kyau da walwali yake ganinta. Ji yake kamar ya lashe ta ya maida ta cikin tsabar soyayya. Ya zauna zai cire takalmi da safa, kasancewar girkinta ne. Ta durƙusa ta cire masa sannan ta shiga ciki da tarkacen kayansa ta ajiye ta kawo masa lemu mai sanyi wanda ta haɗa da kanta. Ya karɓa ya shanye tas ya miƙe ya shiga sashen Salma. Ta dawo ta kwashi takalma. Ta ji Sadiya tana cewa, "Abin ma da aka haɗa da asiri sannan aka bashi ya sha." Salma ta yi murmushi ta ce, "A wurinki na koyi bin bokaye. Kin san barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba." Ta juya ta shige abinta. Da asuba yana barci tana kicin tana ƙoƙarin samar masa da abin da zai karya. Tana sanye da riga da wando iya gwiwa ta ji alamun motsinsa. Ta ɗan juyo sannan ta yi murmushi. Ya saka hannu ya zagaye ƙugunta sannan ya kwantar da kansa a bayanta. Ta ɗan ajiye wuƙar ta juyo sosai sannan ta ɗan bashi peck a baki. Ta ce, "Ka tashi lafiya?" Ya ɗan jinjina kai. "Lafiya lau. Saki aikin nan ki zo mu je wanka zan yi." Ta jinjina kai sannan ta yi ƙoƙarin kaucewa irin tsayuwan da suka yi. Ya sake manne ta a jikinsa. Idanunki suna nuna min akwai wani abu da ke damunki. Ki gaya mini menene mana." Ta ɗan yi murmushi sannan ta zame kanta ta yi gaba. Sai da ya ɗan yi shiru daga bisani ya taɓa baki ya bi bayanta. Bai taɓa shigowa ɗakinsa ko falo ko kicin ya same su da datti ba. Ko ina tsaf-tsaf ga ƙamshi. Ko alama Salma ba ta wasa da ƙamshi a cikin gidanta, bare kuma a kai ga jikinta. Banɗaki ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka. Amma saboda tsabar neman magana sai da ya jawo ta cikin ruwan. Gaba ɗaya ta jiƙe kayan jikinta. Tana jinsa yana kwaɓe mata kaya. Bata hana shi ba. Har sai da ta ji yana neman ya gigita ta. Sannan ta ɗan fara riƙe hannunsa. Tana cewa, "Ni dai ka daina." Ya raɗa mata a kunne, "Sorry, kin ga yau zan bar ki har sai bayan kwana 2." Da kalmomin nan ya yi amfani har ya ɗauke ta cak daga cikin ruwan ya dawo da ita kan gado. Sun shiga wata duniya sun dulmiya wurin faranta wa junansu. Kullum idan zai buƙaci Salma sai ya dinga jinsa tamkar sabuwa ce. Har gobe har jibi bata taɓa gundurarsa ba. Sosai ya mori jikinta.
Sannan suka sake shiga wanka. Tana narke a jikinsa. Sai da suka yi wankan tsarki sannan suka yi wankan soso da sabulu. Ita ta yi masa, shi ma ya yi mata. Ta fito a gurguje, bata tsaya sanya kaya ba. Ta nufi kicin ta haɗa masa komai gudun kada ya makara. Sannan ta nufi ɗakinta ta kimtsa cikin doguwar rigar atamfa, ta yi ɗaurin ɗankwalinta da ya ƙara ƙawata kyawunta, ta saka ɗan kunne da abin wuya. Ta fito tana taku a kan hanya suka ci karo. Duk suka yi wa junansu murmushi. Har yanzu tana ganin girmansa, tana kuma kwaɗayin ta san cewa wai har yanzu ita matar Tushe ce, ko kuwa yana son ta. Ta ƙaraso jikinsa a hankali, ta kwantar da kai a kafaɗarsa ta ce, "Ka yi kyau sosai mijina." Ya ji daɗin kalamanta, don haka ya zura hannunsa ta bayan ƙugunta. "Ko dai kin so ki gaya min kin yi kyau ne da wayo?" Ta yi ‘yar dariya sannan suka hau kan dining. Ta zuba masa komai ya fara ci yana cewa, "Na gode maki, Allah ya maki albarka." Ta duƙar da kai ta ce, "Amin." Har falo ta rako shi sannan ta ce, "Ko an jima in je in gaida Ummu Fulani, ina kewarta sosai. Ga shi su Siddiƙa za su koma makaranta, wai an janye yajin aikin, zan ɗan yi musu wasu abubuwa." Ya jinjina kai ya jawo ta jikinsa. Gaba ɗaya ya mance a babban falo suke, ya tsira mata idanu. Yana so ya ce mata yana son ta, sai kuma ya fasa ya ce, "Ki yi hakan, Umma Fulani za ta ji daɗi. Kada ki mance da Mai Martaba, shi ne tushen maganinmu." Ta shige jikinsa, ta ɗago fuskarta ta manna masa sannan ta ce, "Ka kula da kanka, Allah ya tsare ka ya kare ka daga sharrin maƙiya. Sai ka dawo." Ya jinjina kai sannan suka saki juna ya fice. Salma ta juyo tana kallon yadda Sadiya ke leƙe, wanda tuntuni ta hango ta. Ta yi mata murmushi ta wuce abinta. Shi kuma gaba ɗaya ya mance bai shiga wurin Sadiyar ba har sai da ya shiga mota ya ga kiranta ya ɗauka tare da cewa, "Afuwan Sadiya, na yi latti ne, amma yanzu zan dawo insha Allahu da zarar na kammala ayyukana." Ta fashe da kuka. "An gaya maka ban ganka ba ne a falo da Salma? Prince, na san yanzu baka so na, tunda baka so na ka sake ni mana kawai in huta. Ka sa yarinya ta raina ni, ba ta ganin girma na." Salim ya girgiza kai, "Ba dai Salma ba, yarinyar da ko wanda ta girma tana ƙoƙarin girmama shi, bare kuma ke, don Allah ki ajiye kishi gefe ɗaya. Ku haɗa kanku, sai na dawo." Ƙit ya katse wayar, tafiyarsa yake a natse. Yana jin tarin natsuwa da kwanciyar hankali. Bai taɓa sanin haka aure yake da daɗi ba, bai taɓa sanin daɗi da garɗin rayuwar aure ba, sai a dalilin Salma. A can ƙarƙashin zuciyarsa kuwa tunanin ta hanyar da zai bi ya nuna wa Mai Martaba wane ne Waziri kaɗai yake yi. Ya karya kan motarsa yana tunawa da irin taimakon da Salma ta yi masa a rayuwa. Ita kuwa Salma tana komawa ta kwaɓe kayanta, ta saka ƙananun kaya ta faɗa kicin. Kaji ta soya musu ya ji kayan ƙamshi, sannan ta yi miyar stew wanda ya soyu sosai, shi ma sai tashin ƙamshi yake yi. Ta dafa farar shinkafa, ta yi wa Mai Martaba miyar ugu wanda ya wadatu da hanta da stockfish, sai ƙamshi yake. Ganin ta gaji sosai ya sa ta nemo masu aiki akan su zo su taya ta wani abun. Nan da nan suka haɗa hannu suka gama. A cikin na Mai Martaba ta ɗibar wa Salim miyar, sannan ta ajiye idan ta dawo za ta yi masa sakwara ya ci da shi, tunda ita za ta ba shi abincin rana, ita kuma Sadiya ta ba shi na dare. Aikawa ta yi aka kirawo mata masu aikin Fulani, ta ce su kwashe su kai kayayyakin, ga ta nan zuwa. Ta fitar da lemun tataccen abarba da aka niƙa da kwakwa da kayan ƙamshi. Duk suka yi ta kwashewa suka nufi sashen Fulani. Bayan sun tsaftace mata kicin ɗin, ta ga bai yi mata ba, da kanta ta sake gyara ko'ina. Sannan ta nufi ɗakin Salim ta canza zanin gado, ta wanke banɗaki, ta wadata ko'ina da turaren wuta wanda tuni ya kama ko'ina. Ko bata saka ba idan an shigo sai an yi tunanin bata daɗe da turara ɗakin ba. Wanka ta tsala ta ɗauko leshinta daga cikin akwati, ta saka gwal ɗin hannu da wuya, ta sake gyara gashinta, sannan ta ɗaura ɗankwali. Lafaya ta ɗaura wanda ta turara shi da turaren wuta 'yan Maiduguri. Ta fito ta rufe ko'ina, ta yi addu'a sosai sannan ta shafa jikinta. Sadiya ta gani tana wasu surkulle tana hayaƙin magani, ta jinjina kai ta ce, "Oh, ana ta fama dai. To Allah ya taimaka, ni zan je gidan surukai zan yi musu godiya."
Da irin kyautar mijin da suka yi mini. Ko za ki je? Sadiya ta firgita, wanda ya jawo sakin kaskon a ƙasa ya tarwatse. Salma ta yi dariya ta ce, "Allah ya sa ba asirin ba ne ya tarwatse, kada ki sake zubin da babu kwasa." Kafin Sadiya ta san abin cewa har ta fice abinta. Sannan a hankali ta nufi ɓangaren Fulani. Su Siddiƙa suka yi ta ihu suka rungume ta. Dukkansu suka zube a kujera suna ƙyalƙyatan dariya. Fulani ta fito ta ci ado har ta gaji da kyau. Da sauri Salma ta durƙusa ƙasa. "Kada ku kayar da ita mana. Haba Salma, tashi maza ki zauna." Salma ta kasa tashi, haka ta kasa haɗa idanu da Fulani. Ta kasa haɗa idanu da ita. Fulani ta ɗago ta tsaye ta rungume ta. "Na gode Salma, Allah ya yi maki albarka." Wani siririn hawaye ya zubo wa Fulani, ta yi saurin gogewa. Ko ba a gaya wa Fulani ba, ta ga sauyi mai tarin yawa a wurin ɗanta. Ya daina damuwa da abincinta idan ba ranar girkin Sadiya ba. Ya yi kyau ya murje, ta hango kwanciyar hankali tsantsa a cikin idanunsa. Salma ta duƙar da kai ita ma tana share ƙwalla. Duk da haka sai da ta zame ta gaida ta, sannan suka shiga hira da su Siddiƙa. Ta shiga kicin da kanta ta ware na Mai Martaba, ta ware na Fulani da kuma su Siddiƙa wanda za su tafi da shi. Fulani ta ji daɗin wannan abu, ba ta taɓa sanin daɗin suruka ba sai yanzu. A nan gidan ta yi wa Mai Martaba sakwaransa. Jin Fulani ta ce ai yau bai fita ba, ta tambaye ta ko jikin ne, ta girgiza kai ta ce lafiyarsa ƙalau, ya ce zai huta ne. Fulani ta shigar masa da komai, ta jera masa, sannan ta sanar masa daga surukarsa Salma. Ya yi murmushi ya ce, "Kin kula da yaran nan, dama can suna son junansu." Fulani ta zauna tana zuba masa miyar da ya cika ko'ina da ƙamshi. "Na kula da hakan, ina addu'a Allah ya kawo magajin Yarima." Ya dube ta a lokacin da ya wanke hannunsa a cikin akushi ya ce, "Ko magaji ko magajiya, duk wanda Allah ya bashi muna so, muna maraba. Ba mu da zaɓin da ya wuce abin da Allah ya hukunta. ‘Ya'ya mata ai tarin rahama ne Fulani." Ta jinjina kai. "Haka ne, Allah ya kawo musu mafi alkhairi." Ya amsa da amin. Bayan ya kai loma na biyu, "Yarinyar nan a ina ta koyi girki ne? Na ga ba a Najeriya ta yi rayuwa ba, amma duk abubuwan gargajiya ta iya." Ta fahimci Mai Martaba dai santi yake yi, don haka ta yi murmushi ta ce, "Ni ma da abinta na ganta, amma bari in kirawo maka ita ka tambayar mana ita." Ya yi murmushin ƙasaita ya ce, "Tuba nake Fulani." Tas ya cinye ya kora da lemun da Salma ta haɗa. Ya yi hamdala bayan Fulani ta kwashe komai. Ta yi wa Salma iso wurin Mai Martaba. Kanta a ƙasa ta shigo da sallama. Bayan sun gaisa ya saka mata albarka. Ya tambaye ta yaya abokiyar zamanta. Ya yi mata nasiha sannan ya tambaye ta ko tana da wata matsala. Da sauri ta girgiza kai sannan ta yi masa sallama ta koma wurin Fulani. Bayan sun ci abincin suka yi kwanciyarsu suna hira. Fulani ta shigo ta ce ta tashi ta je ta gaida sauran mutanen gidan. Babu musu ta tashi, su Siddiƙa suka raka ta. Yakumbo kamar za ta yi mata sujuda, lamarin da ya ba su Salima mamaki kenan, suka yi ta kallonta. Sai wajen la'asar ta tashi ta yi musu sallama. Fulani ta ba ta wani haɗi da bata san menene ba, ta ce ta dinga sha kullum. Ta miƙa mata wasu abubuwa ta ce ta ba Salim ya yi wanka da shi. Su Siddiƙa suka rako ta har ɓangarenta suna kallon ko'ina. "Ke dai matar Yaya akwai tsafta." Salma ta yi sauri ta ɗibo ferarren doya ta saka a wuta. Ta san sai 5 zai dawo, kuma ƙa'ida ne sai ya ci abincin ranarsa da yake da magariba girkinta zai fita. Sannan ta dawo falon suka dasa hira. Har kullum rayuwar Salma yana burge su, ko alama ba ta da rawar kai, ba ta raina kowa. Sannan akwai tausayi da kyauta. Suka yi mata sallama sannan suka wuce akan idan